Sashen Hausa na BBC ke magana a kan mita 13 da wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka ko a shafinmu na intanet bbchausa.com. Masu sauraro, Badriya Tijjani Kalarawi ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato bi daidai ke na agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin za ku ji shugaba Trump na Amurka ya ce za su gana da takwaransa na Rasha Vladimir Putin a kwanaki masu zuwa kan yaƙin Ukraine. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa kuwa ta musanta cewa an harbo wani jirgin ta ɗauke da makamai da kuma sojojin hayar Colombia a yankin Darfur na ƙasar Sudan. A Najeriya, ƙungiyoyin farar hula da Amnesty International sun yi Allah wadai da kama ɗan fafatukar nan Sowore da 'yan sanda suka yi a ƙasar.
Maza maza a gaggauta tabbatar da cewa an ba shi kulawar lafiya sosai kada hannun shi ya lalace, sannan kuma a binciki a musgunawa da cin zarafin da aka masa yau da asuba. Za mu iya zuwa kotu mu nema masa haƙƙinsa.
Masana kuwa sun fara tsokaci kan matakin gwamnatin jihar Kano na gargaɗin jami'an kan kauce shiga wasu abubuwa ba tare da izini ba.
Wannan shine abin da zan iya cewa muka rasa a Najeriya. Ta yadda za ka ga wasu lokuta kwamishinoni suna abin da suka ga dama, ta yadda gwamnati za ta kawar da kai abin a kai. Wasu kuma kwamishinonin ma sai kaga kamar sun fi ƙarfin gwamnonin.
Za kuma mu je matakin gwamnatin Najeriya da ta ɗauka domin daƙile gibin da ake samu bayan wasu ƙungiyoyin agaji sun fara janye tallafi daga ƙasar. Amma bari mu fara da labaran duniya tare da Ibrahim Yusuf Muhammad.
Fadar Kremlin ta ce an fara shirye-shiryen wata ganawa da za a yi tsakanin Donald Trump da Vladimir Putin. Wani jami'in ƙasar ya ce an riga an zaɓi wurin da za a yi taron, amma har yanzu dai ba a tabbatar da lokacin da za a yi ba.
This is what Vladimir Putin really wants.
Wakilin BBC ya ce wannan ne asalin abin da Vladimir Putin yake so ya cimma, ba tare da ya haƙura da wasu abubuwa ba kuma ba tare da ya alkawarin komai ba ya samu ganawa da Donald Trump. Mr. Trump dai ya baiwa Rasha wa'adin ranar Juma'a ta amince da tsagaita wuta a Ukraine ko kuma ta fuskanci wato takunkuman tattalin arziki. Tun da farko dai ya shaida wa manema labarai cewa tattaunawa da aka yi jiya Laraba tsakanin wakilinsa Steve Witkoff da Mr. Putin ya yi matuƙar tasiri. A yau ne haraje-harajen da Donald Trump ya daɗe na wa ƙasashe barazana da su suka fara aiki kan kayayyakin da ake shigowa da su daga ƙasashe da dama. Haraje-harajen dai sun bambanta daga kashi 15 cikin 100 da aka kakaba wa Koriya ta Kudu zuwa kashi 50 cikin 100 da aka lankaya wa Brazil. Yayin da aka dakatar da haraji akan wasu ɗaiɗaikun kayayyaki, gwamnatoci da kamfanoni da dama sun kasance cikin rudani game da ko nawa ne harajin da aka ɗaura masu. Mr. Trump da ya yi alkawarin ƙarin wasu haraje-harajen game da harajin kashi 100 kan wasu na'urorin da ake shigowa da su cikin Amurka. Yawan al'ummar Japan na raguwa da sauri cikin ƙanƙanin lokaci, yadda alƙaluma suka nuna cewa a bara adadin mutanen Japan ya ragu fiye da 900,000.
Japan's population has been falling for nearly 2 decades.
Wakilin BBC ya ce yawan al'ummar Japan ya jira kusan shekara 20 yana raguwa, amma wannan shine raguwa mafi girma da aka samu. Ƙasar Japan dai ta kwashe shekaru da dama tana fama da ƙarancin haihuwa, wato haɗe kuma da ƙaruwar yawan tsofaffi da kuma yawan mace-mace. Sauran ƙasashe a gabasin Asiya da kewaye suna fuskantar irin wannan matsalar, amma dai a halin yanzu na Japan ya fi muni. A halin da ake ciki kuma adadin baƙi yana ƙaruwa a ƙasar, amma yawancinsu ma'aikatan wucin gadi ne da ke ciki guraben ayyukan da 'yan ƙasar Japan ɗin ba sa iya cikewa. Da labarin na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa ta musu da cewa an harbo wani jirgin ta ɗauke da makamai da kuma sojojin hayar Colombia a yankin Darfur na ƙasar Sudan. A jiya Laraba ne sojojin Sudan suka ce sun harbo wani jirgin sama ɗauke da akalla sojojin haya guda 40. Tana kuma zargin haɗaɗɗiyar Daular Larabawa da mara ƙungiyar RSF baya ta hanyar sama mata mayaka 'yan ƙasashen waje, musamman 'yan ƙasar Colombia. Abu Dhabi ta musanta cewa tana da hannu cikin rikicin na ƙasar Sudan, duk kuwa da cewa Majalisar Ɗinkin Duniya da ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama sun alakanta ta da yi wa ƙungiyar RSF wato safarar makamai. 'Yan sandan Jamus sun kama wasu mutane uku da ake zargi da kasancewa mambobin wata haramtacciyar ƙungiyar masu ra'ayin mazan jiya da ake zargi da yunƙurin kai hari a majalisar dokokin ƙasar shekara 3 da suka gabata. An dai kama su ne a wani samame da aka kai da sanyin safiya a biranen Bavaria da Saxony da kuma Thuringia.
The authorities in Bavaria said the three men are believed to belong
Wakilin BBC ta ce hukumomi a Bavaria sun ce ana zargin mutanen uku da zama 'yan ƙungiyar Reichsbürger, wanda kuma wato ko kuma 'yan ƙungiyar wato ƙasar Reichs wanda wata amince da ƙasar Jamus ba.
An dai kiyasta cewa akwai mambobin ƙungiyar Reichsbürger sama da 20,000 a faɗin ƙasar Jamus. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC.